A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Lafiyar Mahajjaci, shirin da Afirka TV ta ɗauki nauyi kuma take gabatarwa. A shirin mahajjaci, Lafiyar Mahajjaci, shiri ne da za mu tattauna akan abubuwa da mahajjaci ya kamata a ce ya yi don inganta lafiyan shi ko kuma ya samo wa kansa kariya daga wani yanayi da zai iya ta'azzara lafiyarsa wanda ya kasance yana da shi ko kuma ya kawo mai ko baya a cikin lafiyan shi. To yau insha Allahu za mu tattauna akan matakan lafiya na kafin aikin hajji ko umara. Matakan lafiya wanda mahajjaci ya kamata ya ɗauka kafin ya je hajji ko kuma idan zai je umara. Akwai wasu mahimman abubuwa da ya kamata a ce kowane mahajjaci ya kiyaye su. Daga cikinsu ya kamata a ce ko wanda zai je aikin hajji akwai allurorin rigakafi da ya kamata a ce ya same su. Ya kamata an mai allurorin rigakafi kafin ya bar ƙasar shi zuwa ga ƙasa mai tsarki. Wannan allurori sun haɗa da muhimmai guda huɗu kamar na alluran corona, akwai na yellow fever watan shawara, sannan na sanƙarau meningitis, sai kuma na shan inna polio, wanda daga baya duk za mu yi bayani a kansu da muhimmancin yin su. Sannan yana da kyau kuma duk wanda zai je aikin hajji ya kasance a ce yana da wata rashin lafiya ta wani tsawon lokaci, a ce ya tuntuɓi shi likitansa domin ya duba shi, ya ƙara ba shi shawarwari kuma ya gaya mai shin lafiyar shi akwai daman ya je aikin hajjin ko kuma a'a bai kamata ya je ba. Wato ya kamata a ce dai an tuntuɓi likita kafin a tafi don a duba ingancin lafiyar mutum. Sai kuma abu na gaba, idan kuma har ya kasance mutum yana da wani ciwo na tsawon lokaci, misali mu ce kamar ciwon zuciya ko kuma ciwon siga ko makamancin haka, wanda yake shan wani magani yau da kullum, to yana da kyau a ce ya riƙe isasshen magani wanda zai ishe shi, ya je kuma ya ajiye sa inda ya dace, sannan ya dinga sha a lokacin da ya dace kamar yadda likita sanar da shi. Sannan kuma abu na gaba, ya kamata a ce mahajjaci ya tafi da isasshiyar sutura sanda zai tafi aikin hajji. Ba zai yiwu ka tafi da guda ɗaya ba kullum kai ta sa kana zama cikin datti. Za ka tafi da isasshiyar sutura wacce za ka saka ka canza yau, ka canza gobe. Sannan kuma wannan suturar da za a tafi da ita kada ya kasance ta zama mai nauyi ko kuma mai kala, mai turarren kala, ko ka ɗauki wani baƙin abu ko kuma wani dark blue ko dark green haka shuɗi, matsanancin kala wanda zai iya taimakawa wajen riƙe zafi duba da yanayin ƙasar da irin kuma zafin da suke da shi. To kaga idan ka ɗauki abu shara-shara wanda yake da kamar daga auduga, to wannan zai baka nauyi, zamanto ba za su ƙara ma nauyi ba saboda cunkoso, sannan kuma ba za su riƙe zafi ba ka dinga jin zafi. To yana da kyau ka tafi da isasshiyar sutura da kuma kula da lafiyanka. Sannan kuma idan ya kasance mutum yana da wani ciwo ko kamar yadda na ambata ciwon ƙoda, ciwon hawan jini, ciwon siga, to yana da kyau a ce ya tafi da wata takarda wacce za ta nuna irin ciwon da yake ɗauke da shi da maganin da yake ɗauke da shi yake sha da kuma yanayin yadda yake shan maganin da kuma abubuwan da ake so ya kiyaye. Wala Allah wata yar alama ce zai ɗaura ta a hannunsa wanda zai ɗauki ga sunan shi, ga irin jinin shi, ga ciwonsa, ga maganin da yake sha lokaci zuwa lokaci. To kaga wannan yanda ko wani Allah ya kiyaye ya samu kansa a wani yanayi, nan da nan za a gani, za a gane eh wannan ga irin ciwonsa, ga abin da yake sha, ga kuma wannan zai zamanto zai ba da dama da irin taimakon gaggawan da za a yi mishi. To wannan ta ɓangaren ciwon da yake da ciwo kenan, ko na ƙoda ko hanta ko jini, hawan jini ko siga. Sannan kuma kula da wajen tsafta. Yana da kyau mahajjaci ya kula da kayan tsafta jikinsa Kamar tawul, askar da zai yi aski ne da burushi, man goge baki, makamancin haka dole ya zamanto ya tanadi isasshe wanda zai dinga aiki da shi. Ba sai ya je ba ga cunkoson mutane ko kuma babu abin, amma tun daga gida ya tanadi abun shi, kaga idan ya je ba wani fafutukan ina zan je in samu wannan dama, already yana da abin da zai wanke bakin shi ya goge, yana da man goge bakinsa idan ya wanka akwai tawul ɗin wanke jiki, idan aski ma zai yi yana da 'yar abinsa da ya tafi da shi, ba sai ya tafi ba an yi ma da na wancan ko wancan makamancin haka. Ya zamanto dai mutum ya shiga cikin tsari, ya tafi da tsari. Su man shafawa ne duka mutum ya buƙaci abin shi. Sannan kuma akwai 'yan magunguna na yau da kullum wanda maybe ko mutum ya tashi da ɗan ciwon jiki, wanda wannan dai in tunda akwai likita da ake tafiya da su a cikin tawaga, su wa'annan ba za su rasa ba, saboda ko da doka za ta ba da, za ta hana cewa ka tafi da wani ƙwaya. Alal misali mu ɗauka kamar paracetamol, don ko in mutum ya tafi ya gaji ya zama ba yanda zai ya huta bai wannan ba dai ɗan sha magani kafin a ce ya je ya ga likita. To amma wannan tun da kasancewar kowace tawaga da ko ƙungiya da za ta tafi tana tafiya da likitanta, wannan na san ita gwamnati ba ta kasa samar da wannan tsarin ba na samun wannan. Amma inda ya kasance babu, to mutum ya kamata a ce yana da ɗan wannan abubuwa da zai ɗan bashi kariya ko irin ɗan maganin ciwon jiki ko kuma kashe ƙwayan cuta ko makamancin haka idan ya kama. Sai kuma kamar misali wanda yake da wani ciwo wanda ya daɗe da shi, alal misali kamar masu ciwon siga, ya kasance in yana da wata 'yar na'ura wacce ake gwada yawan sigan shi, to zai iya amfani da zai tafi da ita. Don idan sanda ya ji wani yanayi ko kuma ya canza, zai sauri ya gwada ciwonsa. In ya ga sugan nasa ko ya hau, kaga zai iya tuntuɓan ya ga likitan da yake tawagar su ko kuma inda aka samar don ganin kula da lafiyansa, wanda zai ba da dama a yi maza-maza a ɗauki matakin da ya dace. Ba sai a ce ko abu ya ta'azzara ba, sugansa ya yi ƙasa da inda ba za a iya controlling ba, ko kuma a yayi sama yanda ba za a iya shan, ko da ya sha magani a lokacin bai zama lalle ba, ko kuma a ga ya yanke jiki ya faɗi, abin ya fi ƙarfin a ce har ya sha ga wannan. Amma inda na'urarsa, kaga da ya gwada ya ga ya fara hawa ko ya hau, nan da nan zai tuntuɓi likitansa don ya ba shi shawarwari ɗaukan matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. To a lokacin da aka yi dogon zama kuma cikin jirgi ko kuma a mota ne ake can wannan, to shi kuma a wannan yanayin ana son mutum duk bayan kamar awa ɗaya da zama ko awa 2, shi ma wannan ya ɗan tashi ya tattaka ko ya ɗan motsa jiki dai saboda gudun daskarewan jini a magudanan jini. Saboda wasu idan sun ɗan tafiya na tsawon lokaci, akwai rashin motsi yana iya sa jini ya daskare wanda zai iya zuwa ya haifar da wata matsala daga baya. Ko kuma irin mutane masu ƙiba sosai wanda su ma wannan suna da damar samun irin wannan ciwon daskarewan jini a magudanan jini. To wannan yana ɗaya daga cikin shawarwarin da za mu bayar idan an tafi an samu awa 1 ko 2 ana zaune, to yana da kyau a ɗan motsa, ko a ɗan motsa jiki saboda magudanan jini su samu su ma su ɗan motsa, irin ba sai ya zo ya daskare ba ko makamancin haka. Sannan bugu da ƙari kuma idan akwai wani abu ko wani abu da aka ga ya shige duhu, shi ma akwai ma'aikatan lafiya da dama, amfanin su kenan da aka haɗa da ku, a tambaye su. Sannan kuma duk wani abu da aka ji sabo ko wanda da ba a saba jin shi ba, shi ma sai a tuntuɓi likitan wannan tawaga naku da aka haɗa da shi don a tambaye shi ya ƙara ƙarin bayani akan abin da ya dace. Sannan ya kamata mahajjaci ya ga likita don tabbatar da ko zai iya yin aikin hajjin ko ba zai iya ba kafin ma ya tafi, kamar yadda na faɗa daga farko. Wannan shi ne abu na farko da ya kamata a ce mahajjaci ya yi, an tabbatar da ingancin lafiyan shi. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da mahajjaci, matakan da mahajjaci ya kamata ya ɗauka kamar a kiyaye, wajen kiyaye lafiyarsa da ta sauran mahajjata, shine na farko a kiyaye zubar da yawu a kan daɓe ko kuma guri da yake tsaftatacce. Ba mahajjaci ba zai kasance ba duk sanda ya ji ko kaki ko wani abu kawai ya juya ya zubar da yawu, tunda wannan bai sani ba ko da wani ciwo wanda wani zai iya ɗauka. To wannan yana da kyau mahajjaci ya kiyaye lafiyan shi sannan kuma da kiyaye wasu waɗanda suka zo daga wani guri. Domin idan akwai ciwon da ake iya ɗauka ta yake yaɗuwa ta musanyen ruwan jiki, Kaga fitar da yawu ruwa ne daga jiki wanda wani shi ma zai iya ɗauka sai wannan. To za a kiyaye sadda wannan abin da ya kamata mahajjaci ya zamanto yana tafiya da ɗan mindil ko kuma mu ce ɗan toilet paper. Sanda ya kamata ya tofar da yawu sai ya zubar da ita, ya samu inda ake sa abin shara sai ya zubar, ba ya zubar da shi a ko ina inda ya dace ba da inda bai dace ba. Sannan a kiyaye amfani da na'urorin lantarki daban daban a wurin inda mahajjata suka samu kansu ko kuma cunkoso a wajen lantarki, domin idan ka je ka samu guri inda ba kai kaɗai ba, ya zamanto wutar lantarki an cika ta da maybe caji ne da mene ne, ya zama socket yayi yawa, wanda wannan zai iya ba da barazana ko a samu haɗuwan wuta wanda zai iya kawo, Allah ya kiyaye ba fata ake ba, ko ya sabbaba gobara wanda za a samu asara ga dukiyoyi da kuma rayukan al'umma wanda suka haɗu. To yana da kyau a kiyaye wannan ƙin cunkoso wajen sa caji ko amfani da na'urorin lantarki ko socket makamancin haka wanda aka samu. Wannan shi ma duk matakai ne da mahajjaci zai kiyaye domin lafiyarsa da sauran 'yan uwa wanda aka haɗu a wajen wannan ibada mai girma. Sannan kuma kafin ma mutum ya tafi, idan har ya kasance yana da wani tari wanda tarin ya wuce sati ɗaya ko biyu haka, to yana da kyau a ce mahajjaci ba ya naƙi ƙafa kawai ya tafi ba ne ba, a'a, ya je a yi mai gwaji, a duba shi, a tabbatar da wane irin tari ne mai ika ciwon nan, domin gudun kada izo abu ne da zai iya yaɗuwa. Alal misali, mu ɗauki kamar misali tarin fuka. Tarin fuka tari ne wanda idan har sanda duk wani tari da ya kasance ya daɗe ya wuce sati 2 yana yi, to yana da kyau a tunanin akwai yiwuwan zai iya yiwuwa tarin fuka ne. Wanda wannan kuma tari ne da zai iya yaɗuwa ta hanyar iska ko kuma cunkoso a cikin mutane. To idan mutum yana tari kuma ya nawaitu da zai je aikin hajji, to har in wannan tarin ya kai wannan tsawon lokacin, yana da kyau ya je ya ga likita don a tantance shi, a gwada shi, a auna shi, a tabbatar da wannan tari ba wani ba ne, ba tari ba ne irin wanda wani zai iya ɗauka. To idan haka ya kasance, in wanda zai kaga zai dole ya kamata sai ya jinkirta ya sha magani wani lokacin sai ya tafi kenan. Amma idan kuma wanda wani zai iya ɗauka, to bai kamata ya shiga cikin batun da wannan zai iya sa ya ƙara yaɗuwa a cikin al'umma. Wannan kenan. Sannan kuma idan an yi amfani da hankaci ko kuma an yi atishawa ko tari wanda ya sa an amfani da hannu an rufe a lokacin, to shi kanshi mahajjaci ya kamata a ce ya samu ruwa mai gudana ko kuma ya samu abubuwan wanke hannu, misali irin su hand wash ko kuma sanitizer da ake amfani da shi, samu ya wanke ya tsaftace dai hannun shi, domin zai iya amfani da wannan kuma ya zo ya daƙumi wani abun wanda wani zai daƙuma ko ya taɓa shi ma ya cutar da shi. To bayan wannan kuma da kuma gurin kwanciya, shi kan shi ya kamata ya zamanto inda na san dai wannan tunda guri ne mai tsari, an samar da guri da zai zama akwai tsari wajen kwanciya. Ba zai zama an yi cunkoso wanda da wani mai tari wannan zai iya ɗauka ko wani hanya wanda cuta za ta yaɗu cikin jama'a tunda guri ne da ya haɗa mutane da yawa. Sannan kamar yadda muke magana, allurar rigakafin da ake yi don tafiyar aikin hajji. Akwai yin rigakafi da wuri kafin tafiya aikin hajji abu ne mai matuƙar muhimmanci domin ka kare kanka da sauran mahajjata kuma da za ku yi mu'amala da su a wajen wannan ibada mai girma. Wasu daga cikin wa'annan rigakafin dole ne a yi su, kuma wasu ana zaɓin su, wasu kuma babu zaɓi, dole ne sai an yi su. Kamar yanzu yanda su ƙasa mai tsarki suka saka sharaɗi wannan na tarin corona, dole mutum zai gwaji sannan kuma a tabbatar babu shi kafin ya tafi. To duba da lokaci yana hararar mu, a nan za mu tsakaita yau, sai mu tashi akan wa'annan allurorin rigakafi wanda za a yi, da ya kamata a yi su, da wa za a yi su, da yaushe za a yi su, kuma yaushe lokacinsu yake ƙarewa. Sai ku tara da mu a shiri na gaba domin ci gaba da bayanai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.